Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa akan wani babban al'amari da yake faruwa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Faransa, wanda a yanzu haka wani gagarumin asiri ya tonu a kan lamarin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Faransa, wanda a yanzu haka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar a kodayaushe ba sa fatan a ci gaba da alaƙa tsakanin Nijar ɗin da ƙasar Faransa, sakamakon irin mummunan abubuwan da ƙasar Faransa ta yi wa ƙasar Nijar ɗin a baya. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, yana da kyau ka tsaya ka saurari cikakkun labaran nan tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu akan al'amuran da suke faruwa a yanzu haka a ƙasar ta Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Faransa. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan labarai, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Faransa, wanda a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan irin abubuwan da yake faruwa tsakanin Nijar ɗin da ƙasar Faransa, wanda a yanzu haka fatan mutane shine a koda yaushe, musamman 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar, shine kada a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta ƙara yadda ta ƙulla alaƙa da ƙasar Faransa, sakamakon irin abubuwan da suka je suka dawo a shekarun baya kafin ƙasar Jamhuriyar Nijar ta samu 'yancin kanta, wanda idan ba za ka manta ba, ƙasar Faransa ta juya ƙasar Jamhuriyar Nijar yadda take so. Hakan ne sa a yanzu haka mutanen ƙasar Nijar suke ganin cewa yanzu haka fa Nijar ta samu 'yanci, babu wanda ya isa ya juya ta. Hakan ne sa wasu da yawa suke ganin cewa kada ƙasar Jamhuriyar Nijar ta ƙara kuskuren yarda da ƙasar Faransa har su ƙara ƙulla alaƙa, domin za ta iya ƙulla alaƙa da ita kuma a koda yaushe ta zo ta cuce ta, haka zalika kuma ta ci amanarta. Hakan ne sa a yanzu haka mutane da yawa suke fitowa su ba da shawarwari akan haka. To sai kuma a yanzu haka wani gagarumin al'amari ya faru tsakanin Nijar ɗin da ƙasar Faransa, wanda a yanzu haka, mai sauraro, ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Sai a ce daga bakin shekaran jiya haɗin gwiwar ƙasashenmu uku na AES suka cika shekara 2 da suka haɗa kansu akan matsayi ɗaya, ƙasashe na AES. Idan kuna tune, a shekara ta 2024 a Jamhuriyar Nijar a nan aka yi bikin zanen sunan wannan ƙungiyar. Nan ne aka kirkiro ta, aka yi mata zanen suna, aka aza takarda, aka aza hannu bisa kan takarda ta aifuwarta. Daga bakin wannan rana har zuwa yau, ina aka kwana? Dami da menene aka yi? Wannan shine abin da ya sa na ɗauko shafin a yau. Idan kuna tune, shekara ta farko shugaban ƙasar Mali, General Assimi Goita, shi ne ya jagoranci, ya ja ragamal wannan ƙungiyar. Ya cika aikinsa na shekara ɗaya cif, wanda aka yi ababe da dama. Lokacin nan, idan kuna tuni, a watan Desamba na bara aka yi zaman taro na biyu har ila a Mali, inda a yanzu haka Kaftan Ibrahim Traore na Burkina Faso shine ke jaye da ragamal wannan haɗin gwiwar namu na AES. To kashi, a shekarar nan 2, jama'a, abin da na san da shi shine na ɗauko in maganta.
Wanda ban san da shi ba, wataƙila ku kun san da shi, kuna iya ƙarawa a san da an yi aiki. A tsawon shekara 2 ƙasashen nan suka haɗa kansu, suka tashi. Na farko, ɗaya daga cikin abin da suka ce, tunda mu uku muka tashi muka fita haɗin gwiwar ƙasashen Afirka ta Yamma, wato CEDEAO, ya cancanta yanzu mu samu mu yi fasfor namu na kanmu. Wannan fasfor kin wato ya tabbata. Ƙasashen nan guda uku suka ɗauki mataki na cewar fasfor nasu za a buga. A Burkina Faso an buga, a Mali an buga, a Niger ana nan an kusa kawo abin, za a fara buga shi ba da daɗewa ba. Aka tashi aka ƙirƙiro carte d'identité wadda take kumshe da labarai naka na kanka wanda ba za a iya cutar ka ba. Wato ba irin carte d'identité wadda ke gare mu ba a yanzu, ni dai ita ce gare ni, irin wannan katuwa wadda ake buga da mashin irin ta 1960 kin nan, ita ce gare ni. Amma an kawo yanzu an fara buga wato carte d'identité irin wadda ake yi a ƙasashe wanda suka ci gaba, ƴar ƙaramar karti kamar yadda ake permis. Wannan ƙasashen suka tashi suka haɗa kansu suka ce, to, idan muna so mu bunƙasa al'amarin tattalin arziki, tilas sai mun yi nazari, mun yi tunani, mu tashi mu girka banki tamu ta kanmu, banki wadda za mu zuba jari a cikinta, ta kasance kuma banki wadda za mu yi amfani da ita nan gaba idan muna son bashi, idan muna son duk wasu ayyuka na ci gaba. Wannan bankin ita ce Banque d'Investissement, an kirkiro ta, headquarter ta tana ƙasar Mali. Wannan haɗin gwiwar ya aiho da haɗin gwiwa a yau gare mu kamfanyan cikakka ta sojoji na ƙasashen nan guda uku. Idan kuna tuni a da, sojojin wannan kowane daga cikin ƙasashen nan kowane yana yaƙinsa a wawwatse. Amma da aka tashi aka girka wani babban wato runduna a yanzu wanda ya haɗa sojojin ƙasashen nan guda uku mai kumshe da ɗan adam soji 16,000 da 'yan kai. Wannan babban abu ne wanda aka yi a yau, wanda sojojin nan 16,000 da jiragen su na yaƙi mai direba da na maras direba da bindigogin ƙasa da babur da motoci. Wannan duka a yau idan wani abu ya tashi a wata ƙasa, wannan rundunar yana da 'yanci ke zuwa ya tarwatsar da duk wani tashi hankali. Idan wata ƙasa an kai mata hari a yau, sojojin za su tashi su fara lokacin nan wannan haɗin gwiwa na ƙasashen guda uku za a zo kenan, a shirye ake. Bayan wannan an kirkira gidan talabijin da gidan rediyo da kuma wato jarida mai buga jarida ta rubutu wadda ake rubuta. Wannan duka an yi shi saboda ita talabijin an yi ta saboda a kare irin labarai na ƙarya wanda ake aiko mana. Ababen da an yi da ba a yi ba, sai a tashi ana faɗi a bisa kafofin labaran Turawa. Sai su sa su ɗauki abu kaɗan su ƙara ma zawo ruwa. To aka kirkiro wannan saboda mu ba da labari, a ba da labari cikakke na ƙasashen wannan. Bayan wannan, a fannin diplomasiya a yau ƙasashen nan suna magana da murya ɗaya. Diplomasiyar ƙasashen nan a yau uku tare take tafiya. Idan aka taba wata ƙasa, an taba wata ƙasa. Sau da dama wannan ƙasashen suke tafiya wani zaman babban taro haka, sai ka ji an yi magana da sunan ƙasashen nan guda uku. In tuna muku cewa kuma shi wannan wato jagorancin wannan ƙungiya ya zamanto jagoranci ne wanda ake badawa kowace shekara. Taron da aka yi a bara an yi shi a watan Disamba a wato Mali. Lokacin nan ne aka ba Ibrahim Traoré. An so a yi taro a watan Juillet na shekara mai bi ta 2025, 2025. Ba a yi ba. Akwai nazarori da dama da suka sa ba a yi ba, sai aka dage lokacin, aka kai wannan bikin a watan Disamba na bara, aka yi shi a Bamako.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu na ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma hulɗar ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Faransa. Wanda fatan da muke a koda yaushe shine Allah ya ci gaba da bawa ƙasar Jamhuriyar Nijar Nasara a kodayaushe domin ta samu ta ci gaba da gudanar da al'amuranta a kodayaushe, wanda mutane da yawa za su yi mamaki. Domin a yanzu haka wasu da yawa fa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka ci gaban da ƙasar Faransa take samu, idan har ta haɗa kai da ƙasar Nijar, to tabbas abubuwan da yake faruwa zai zamto mutane da yawa sun ga cewa tabbas ƙasar Jamhuriyar Nijar an fi cutar ta. Domin wasu da yawa suna ganin cewa fa idan ƙasar Jamhuriyar Nijar ta ƙara yadda ta ƙulla alaƙa da ƙasar Faransa, to fa za a samu matsala, sakamakon yadda mutane da yawa suke ganin cewa tabbas ƙasar Faransa ƙasa ce wadda a kodayaushe burinta shi ne ta ga cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ta ci gaba ba, ta tsaya a yadda take. Hakan ne ya sa mutane da yawa a kodayaushe suke fitowa su bayyana ra'ayinsu kuma su yi kira ga shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani akan kada ya sake yadda ya ƙara ƙulla alaƙa da wannan ƙasa ta Faransa, sakamakon irin abubuwan da suke zuwa su je su dawo na yau da kullum. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, me za ka iya cewa? Haka zalika wacce shawara za ka iya bayarwa? Domin kuwa a yanzu haka mutane da yawa suna ba da shawarwari mabambanta. Wasu da yawa suna bayyana cewa a ƙara ƙulla alaƙa tsakanin Faransa da kuma ƙasar ta Nijar. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa bai kamata a ƙara ƙulla alaƙa ba, sakamakon yadda al'amura suke zuwa su je su dawo a kodayaushe, za a iya samun matsala kamar yadda aka samu matsala a baya, wanda kowa da yawa yana bayyana hakan a matsayin ra'ayinsa. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan yadda ka saurari waɗannan labarai, domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka an ƙara ɗaukar mataki akan al'amuran da suke zuwa su je su dawo tsakanin waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Muna so mai sauraro ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo akan yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta mai sauraro ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo maka suna matuƙar burge ka sosai matuƙa. Mun gode.